Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 36, a yau insha Allah za mu tashi babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Wajen ƙarfe 9 na safe ta kwalla wani irin ihun da ya saka mu toshe kunnuwanmu, dan kamar ba dan adam ne ya saki wannan karar ba. Fizge-fizge ta hawi za ta fita a guje, muka riƙe ta gam. Sai dai abin da ya tsorata mu bai wuce halittar ta da muka ga yana canzawa ba. Idan ta kuwa kamar sun yi waje, wuyanta ma ya kumbure. Duk da bata da jiki sai muka ga kamar naman jikinta ramewa yake, kasusuwan tana fitowa na halittar jikinta. Har ɗauke hannuwanmu muka yi saboda azabar zafin da jikinta ya ɗauka. Kanta kuwa kamar ba a jikinta ba saboda zafi. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin ababi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Hankalin mutune ya tashi, muka yi asibiti da ita, sai da ta yi sati 2 a asibiti ana ba ta taimakon gaggawa. Amma a madadin ta ji sauƙi ma sai azaba take sha, halittar tana ƙara canzawa. Likita da kansa ya ce mu nemi na gida, lalurar ta ba na asibiti ba ne, muna tsoron dawo miki da ita haka. Haka ne yasa muka nemi malami a can, shi ma ya iya ƙoƙarinsa, muka ganin abun kamar ƙara girmama yake, kar a zo ta mutu a hannunmu ba tare da kun san halin da take ciki ba. Yasa muka yanke dawo da ita, don tabbas abin da ke damunta ba na asibiti ba ne, kamar dai jinni ne. Girgiza kaina kawai nake ina rungume da Zahirar, zafin jikinta ke ƙona min jiki. Cikin ihun kuka na ɗago da ‘yata da ta tashi daga siffar mutane ta zama wani halitta daban. Ina mai na muku haka? Umma, mai Zahira ta muku Umma, dan Allah ku yi haƙuri da laifin da na muku, ku ƙyale min ‘yata. Bata muku komai ba Umma, ni na muku laifi, na tuba Umma, ku cika min ‘yata da bata ji ba bata gani ba Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiru, zo ka ga yanda Zahira ta dawo. Nasiru, kana ina? Ka zo ka kawo min agaji kar ‘yata ta mutu. Kuka nake sosai ina surutai, malaman kuwa sai baki suke bani. Jamila kawarta da malamar su mace da ɗayan yarinyar sai kuka suke suma. Hon ɗin da ake musu a wajen saboda da motar makaranta aka kawo su yasa suka hau min sallama suka ijiye min kuɗi. Jamila kuwa ƙawar Zahira kuwa da ta ci uban kuka ta riƙe hannun Zahira ɗaya da ya zama tamkar kara tana Allah ya baki lafiya Zahira. Idan muka yi hutu zan zo na duba ki, ya Allah ka kawo wa Zahira agaji ka bata lafiya. Wallahi Allah in dai zan tuna labarin wuyan da baiwar Allah nan ta sha sai na yi kuka. Allah ya miki sakayya, duk da ya wuce wallahi ina rubutawa ina kuka. Haka suka fita suka bar ni da Zahira, da har lokacin idan ta kewar waje take kallo na da shi hawaye na zubo mata. Haka na ɗauke ta kamar ba mutum ba saboda rashin nauyi, na kai ta ɗaki na ina kuka, na shimfitar da ita akan gado. Na cire mata rigar jikinta, ko nonon ta ma shafewa yayi a kirjinta, sai ƙasusuwa kawai. Kankara na ɗauko na zuba a ƙaton roba da ruwa, na ɗauko zani na na hau danna mata jikinta da ruwan dan jikinta yayi zafi da yawa. Da kanta gani nake za ta ji daɗin jikinta idan ina matsa mata ruwan sanyi a jikinta. Sai surutu nake kamar mahaukaciya, kamar ma har sabo na yi ina. Allah mai na maka ka jarabce ni haka. Allah duk addu'ar nan da nake yi nake hana ido na bacci saboda kar wani abu ya samu yarana. Kar wani abu ya samu Zahira. Allah sai da Umma suka ci galaba a kanta. Allah kaga yanda Zahira ta dawo, Allah kaga yanda idan ta ya furfuto waje. Maganar da Zahira ta yi yasa kuka na tsayawa cak. Muryar ta ya dawo na yara sosai. Da siririn hannunta ta riƙe hannuna tana Umma, dan Allah ki min addu'a mutuwa Umma. In dai kina ƙaunata ki min addu'a mutuwa dan Allah Umma, jikina kamar an hura min wuta Umma. Jawo ta na yi na rungume ta cikin ihun kuka ina ba zan iya miki addu'ar mutuwa ba Zahira, sai dai na miki addu'ar samun lafiya ‘yata, da ki mutu gwara ni na mutu. Zahira, Zahira, ke yarinya ce mai biyayya mai tausayin iyaye. Albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaki samu lafiya Zahira. Ni na musu laifi ba ke bace, baki musu komai ba, bai kamata su taba min ke ba. Wayyo Allah, ka dubi halin da ‘yata take ciki, ka kawo mata agaji. Ya Allah ban hada bautarka da kowa ba, kai kaɗai nake kira nake kaiwa kukana. Ban san boka ba, ban san malam ba, kai ne malami na, kai ne mai share min kukana. Allah ga Zahira nan ka sassauta mata wuyan da take sha. Ya Allah ka dawo da ciwon ta jikina.
Kuka nake sosai kamar zan shide. A haka Sinadiya suka dawo daga makaranta. Suka shigo har cikin ɗaki na, suna shigowa na ga duk sun ja da baya a tsorace, cikin tashin hankali da ganin yadda Zahiran ta dawo. Zahira ko hawaye na zubo mata, ta rinka bin su da ido, a ƙarshe ta tsayar da idonta akan Nadiya. Tana miƙo mata siririn hannunta cikin muryar yaran nan tana, "Nadiya, zo gare ni." Nadiya kallonta kawai take, jikinta na rawa, tana, "Anti Zahira, mai ya samu idonki haka? Mai ya same ki haka?" Hannu kawai Zahira ke miƙa mata, haka ne yasa ta isa wajen Zahiran tare da kama hannun da take miƙa mata, tana zauna a gefen gadon tana fashewa da mungun kuka. Zahira kuwa ta ce, "Nadiya, ki min addu'a mutuwa kin ji?" Umma ta ce ba za ta min addu'ar mutuwa ba. Nadiya, jikina ƙona min ake, wuya na ma kamar garwashin wuta aka saka min. Nadiya, ki min addu'ar mutuwa kin ji? Ihu Nadiya ta saka duk da zafin jikin Zahira, haka ta rungume ta tana, "Ba za ki mutu ba Anta Zahira. Ba za ki tafi ki bar mu ba Anta Zahira, waye ya miki haka, mai ya same ki haka?" Tuni kannanta suka zagaye ta suna kuka. Ni kuwa na miƙe na shiga ban ɗaki, na ɗora alwala, na ɗauko sabon doguwar rigar da ban taɓa sawa ba. Na zura a jikina, na ɗauko sabon hijabi na fari ƙarshi ma na saka. Na shimfiɗa sallaya, a madadin na tada sallah kamar yadda na niyya, sai na fashe da kuka. Na daga hannuna na hau roƙon Allah ya kan akan ya kawo wa Zahira agaji. Kuka nake akan sallaya sosai, goshi na a ƙasa, ina roƙon Allah ya kawo min ɗaukin halin da na tsinci kaina a ciki. Sallar da na yi ma ba zan iya cewa a natsa na yi ba, a haka na shafa na naɗa sallayar, na nufi wajen ‘yata da buta a hannuna. Na mata alwala, na zura mata hijabi, na jinginar da ita a jikin gado ina, "Ki yi sallah Zahira a zaune, ki roƙi Allah, yana jin ki yana kuma ganin ki." Bata ce min komai ba, na ga ta rufe idonta da kamar ƙara waje suke yi. Ban sani ba ta yi sallar ko bata yi ba, da ƙyar na kora ƙannanta waje, na saka Nadiya ɗora masa abinci. Dan kuka take sosai kamar ma Zahiran ta mutu. Yara na ba wanda ya ci abincin har Walid da ke karaminsa da na ga yana ɓuya a bayana idan Zahira ta kalle shi, saboda idanta da ke bashi tsoro. Duk yanda na so ta ci abinci ko buɗe baki ba ta yi ba. Ban ga ta zama ba, haka ne yasa na bazama nemo mai taimaka min. Gashi lokacin farkon shigowar waya ne, ba mu kai ga mallakar waya da har zan samu hanyar da zan sanarwa Nasir halin da muke ciki ba. A taƙaice wajen malam na je, mijin anti, ina kuka zan sanar da shi halin da muke ciki. Mutanen arziki daga shi har anti da wasu daga cikin ɗalibansa haka suka biyo ni gida. Duk wanda ya ga Zahira sai ya girgiza da yadda ta dawo. Malam kansa hankalinsa ya bala'in tashi, shi ma da yake yana da ilimi, tuni yasa na fito da Zahira na shimfiɗar da ita a tsakar gida. Suka ɗaura alwala, shi da ɗalibansa sun kai 10 suka hau karatun Ƙur'ani. Sai dai ba alamar wai akwai abin da zai fito daga jikin Zahira. Haka ne yasa ya ɗauko kwanon sha, na ga yana tofa addu'o'i da ya shafe awa ɗaya yana yi. Sai da ya gama ya bani akan na shafa mata a jikinta ko za mu samu jikinta ya rage zafi. Cikin ikon Allah ko ina fara shafa mata jikinta ya hau rage zafi. Kanta shi ma haka ne, ta take na ga ‘yata ta sauke ajiyar zuciya. Bacci ya awon gaba da ita, ashe tunda ta haɗu da wannan masifar ba ta yi bacci ba. Ko a fuskar ta zaka ga alamar ta ji daɗin jikinta kamar wacce har ta samu sauƙi. Na hau gode wa Allah. Ina gode wa malam, ba su suka bar gidan ba sai wajen 11, har lokacin Zahira na barci. Kasas ɗin Ƙur'ani na kunna mata a gefen kanta, daga ni har Nadiya ba mu iya bacci ba. Haka muka saka ta a tsakiya muna kallo. Wajen 1 na je na ɗaura alwala, na zo na hau kan sallaya na tada sallah. Nadiya kuwa bacci ne ya ɗauke ta a gefen Zahira. Wajen 2n dare ina jan carbi ina kuka, na ga ta buɗe ido, ni kuwa na zuba mata ido ina kallon yadda ta zama ƙwarangwal, don ba yanda ma za ka yarda ita ce. Tashi ta yi zaune tana wurga manyan idanuwanta da ya saka ni rintsa ido, don sosai idan ta yayo waje kamar fitilar kwai. Ta zuro siraran kafarta kamar ƙara, na ga ta yi waje kamar iska zai ɗauke ta. Tsaf za ka ƙirga ƙasusuwan jikinta. Ni kuwa na miƙe da sauri don na bi bayanta, sai dai ina fita ban ganta ba. Haka ne yasa na hau neman ta, hankali na a tashi ina kwala mata kira. Nishin ta da na ji a bayan firis ɗina da ke falo yasa na nufi wajenta da sauri. A tsugunne take a gefen firis ɗin tana kashi. Ban ce mata komai ba, na bari ta gama, na kama ta na kai ta ban ɗaki na wanke mata. Ina, "Ya kika baro ban ɗaki a tsakar gida kika zo falo kina kashi?" Zahira bata ce min komai ba. Har na kwantar da ita na koma falon, na kwashe kashin na goge wajen.
Sai dai kafin gari ya waye na gane kamar kwakwalwar Zahira ta taɓu, dan sau biyu tana kashin a madadin ta je ban ɗaki, na biyun a kicin ta mun, na ukun kuma a ɗayan ɗakin da yara na suke kwana. Tana ta abu haka kamar mage tana kalle-kalle. Abin nan ya ɗaga min hankali da ya saka ni kuka har garin Allah ya waye. Da asusuba na bazama neman mai taimaka min dan kamar malam ba zai iya da lalurar Zahira ba. Ban san kafata ba takalmi ba, ina tafi hannu na ɗora a kaina ina kuka. Ko ni ban san ina na nufa ba sai da na yi karo da wata makociyarmu da ke can ƙasan layinmu na dawo hankalina. Rike ta yi da hannu biyu tana lafiya ko maman Nadiya? A sabon unguwarmu da sunan Nadiya ake kira na saboda yadda take da farin jinin mutane sosai. Zubewa ne a ƙasa na riƙe kafar matar da ta kasance bafin latana. Ana ce mata Yaduko. Tun da muka zo unguwar na lura tana da bala'in kirki. Ba laifi dan ta san haƙƙin makotaka. Ki taimaka min Yaduko, zata ƴata za ta mutu, ƴata ta samu taɓin hankali. Subhanallahi, me kike cewa haka maman Nadiya? Ta ɗago ni, ni kuwa na ja hannunta na ci gaba da shekar kuka. Ina buƙatar mai taimaka min, ina buƙatar agaji, ina buƙatar taimakon jama'a. Dan ji nake kamar na yi ta ƙwalla ihu, yara na ma zagaye suke da Zahira na fito neman taimako. Ban san me yasa nake jan hannun Yaduko dan ta zo ta ga halin da 'yata take ciki ba. Kawai ina buƙatar taimako ne. Har ɗaki na na shiga da ita a madadin na ga Zahira akan gado kamar yadda na barta. A can gefen sif ɗina na ganta tana kashin, ƙannanta sun zagaye ta suna kallon ta. Walid ne kawai a waje saboda tsoronsa da suke ji. Sai ga ido Zahira ke yi kamar dai mage. Zubewa ne a ƙasa na nuno Zahiran da hannu ina Yaduko, kin ga yadda 'yata ta dawo. Kin ga yadda aka dawo min da ita Yaduko, kan 'yata ya taba, kin ga inda take kashi. Ki taimaka min Yaduko, idan akwai wanda kika sani na kai Zahira wajen sai mata addu'a Yaduko, ki taimaka min. Ban san kowa ba, babansa baya nan yana Abuja. Ba ta hanyar da zan same shi na sanar masa halin da muke ciki. Kuka nake sosai ya da kuma ina gani ta zube a ƙasa saboda tashin hankalin ganin yadda Zahira ta dawo. Dan ta san Zahira sosai sosai take son ta saboda kyawunta, har tana yi wa ɗan autansa sha'awarta dan ya aure ta idan ta gama makaranta. Cikin tashin hankali ta ce min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maman Nadiya, akwai wanda na sani zai iya taimaka miki, bari na kira mota mu tafi, amma fa wani ƙauye ne can gaba da Jigawa. Ni ma akwai ƙanwata da ta yi fama da aljanu sai shi ya iya cire mata su. Ko ba a faɗa ba Zahira aljanu ne a jikinta, kin ga yadda ta dawo fa, ina zuwa yanzu nan, kina da jan miski. Girgiza mata kai na yi da sauri ta yi waje, ni kuma na nufi wajen Zahiran na ɗaga ta na yi ban ɗaki da ita. Na wanke mata jikinta, Nadiya ta kwashe kashin ta goge. Duk kayanta sun mata yawa, yawo take a ciki daidai da kayan Rahima da take karamar su ya mata yawa. Sai a haka na saka mata pant kuwa ba zai saku ba don ba ƙugun. Duk inda zan kwatanta muku yadda ‘yata ta dawo wallahi ba za ku gane ba, sai waɗanda suka santa lokacin da abin ya same ta. Ya duko ba tafi minti 30 da fita ba sai gata ta dawo da mai mota da ta yi shatarsa. Ni kuwa ƙarƙashin gadona na ɗaga a cikin kuɗin sana'ata na ɗauko kuɗin da ɗan yawa na riƙe a hannuna. Muka fito na roƙi Nadiya da ta kular min da gidan har ta rame ita ma. Idan ta yayi jajir don kuka. Muna fitowa muka ɗau hanya. Ba mu isa ƙauyen ba sai wajen ƙarfe 3, shi ma sai da suka hau mashin. Nadiya na zaune a cinyata muka isa gidan malam mai salati, haka ma na ga an saka daga wajen gidan. Ga almajirai nan birjik suna ta karatu. Ba mu sha wahalar samun sa ba, bayan mutane biyu da suka shiga ciki suna fitowa muka shiga. Muna sallama ya ɗago suka hada ido da Zahira. Zahira ta kwalla wani mungun ihu da ya saka kunne na yin wani iri. Rike ta na yi kamar jaririya sai gashi ta duro daga jikina ta hankaɗa ni tana ƙoƙarin yin waje. Da mungun ƙarfi na riƙe ta amma ga mamaki na wani irin ture ni ta yi. Ya duka ita ma ta yi saurin riƙe ta don kar dai ta fita a gujen. Shafa mata jan muskin nan a goshi yi sauri. Malamin ya ce yana ƙoƙarin miƙewa, sai dai kafin ya duka ta buɗe kwalbar muskin Zahira ta ƙara sakin wani mungun ƙaran ta zube a ƙasa ta hau wani jijjiga. A hankali tashe na fara ƙoƙarin yin kanta. Malam mai salati ya hana ni akan kar na sake na taɓa ta. Wani irin iska ne ya kaure a ɗakin lokaci guda kuma komai ya baje, na ga Zahira ta bar jijjigan. Malam mai salati ya tsugunna a gaban Zahira ya shafa mata jan muskin tare da ɗaura kanta da farin kyalle ya ce na ja ta gefe. Da sauri na ɗauki ‘yata na ɗora a cinya don tsayin ƙafafu ne kawai zai saka ka san babba ce, amma ya dawo kamar dai yarinya, siffar dai ga ta ga kamar ta. Kukan da nake bai saka na iya ce masa komai ba, sai ya dukkace ta ɗan masa bayani.
Shi ma bai ce komai ba illa kasko da na ga ya ɗauko ya zuba wani hayaƙi a ciki. Ni hau bayani yana kuna shigowa na san turan baƙaƙen aljanun arna aka yi mata. Da har zai raba ta da numfashinta, za ku ji jikinta na ɗaukar zafi, ba ta iya bacci. Za ta yi ta abu kamar mai taɓin hankali. Yanzu kuna shigowa ma sun san koyaya ne sai mun fatattaka da su. Haka ne yasa kuna shigowa suka bar jikinta. Duk abin da za a yi yanzu ba sa jikinta, kuna tafiya za su dawo jikinta. Aljanun sun fi su 20, kowanne da aikin da yake yi a jikinta. Za ki kashe kuɗi baiwar Allah, don yanka za mu yi ta ba su haƙuri har mu samu nasarar mai da su wajen waɗanda suka mata turan baƙaƙen aljanun. Jiki na rawa na ciro kuɗaɗen da na saka a leda na miƙa masa. Bai karɓa bai kira babban almajirinsa akan ya karɓa ya siyo masa ƙaton bajimin sa a ɗaure masa da daddare akwai aikin da zai yi. A taƙaice a nan ya da kwata barna da Zahira tare da alƙawarin duba min yarana. A ranar a gidan malam mai salati na kwana, matansa sai tausayi na suke. Ƙarfe 1 daidai na ga an yi wa Zahira alwala don har lokacin bata buɗe idanta ba. Almajirai sama da 10 suka zagaye ta, mai salati ma na daga gabanta suna ta karatu, yana yi yana yarfa mata ruwan addu'a, yana goge mata jikinta da wani ganye. Zahira dai bata motsa ba. Ina kallon sa har sai da mai salati yasa aka kawo mata kasko ya watsa wani irin magani mai kamar barkono. Ko mu da muke nesa sai da muka ji zafin sa ya hau shigar mana hanci. A haka yasa mazan nan suka dago Zahira da tana fara shakar hayakin ta buɗe ido ta fara ƙoƙarin fusgewa. Ya daddanna kanta akan kaskon yana saka kaskon a daidai hancinta ta kwalla wani irin ƙara ta hau mimmiƙewa idan ta duk yayo waje. Bulala na ga malamin ya ɗauko ya hau zabga mata wai za su yi magana ko ba za su yi ba. Tuni na ji muryar ‘yata ya dawo daidai ta hau ihun, "Umma, dan Allah ki zo ki ƙwace ni daga hannunsa, wallahi tallahi ni ce umma, ni yake duka." A guje na isa wajensa, shi kuwa mai salati ya daka min tsawa akan kar na matso kusa da shi, ba Zahira ba ce, aljanu ne. Ashe da gaske Zahiranci yake duka, ya ɗauka aljanun ne. Dan wasa suka yi ta masa da hankali, yana ɗan da ruƙiya suke fita idan suka ga zai yi wani abu sai su shiga jikinta su yi abin da za a ɗauka su ne. A haka ‘yata ta sha bulale da hayaƙin da ke juyar mata da kai idan aka yi har muka samu kwana 3 a haka. A rana na 4 da ya ce na ƙara kawo kuɗi, a ranar Nasir ya duro gidan mai salati. Hankalinsa a bala'in tashi, ya da kwatar rako shi, wanda zuwansa kenan Sinadiya suka gaya masa ya je har gidan ya da ya roƙe ta ta raka shi. Ina ganin sa na fashe da kuka, bai kalli inda nake bai nufi wajen Zahira da ke shimfiɗa a ƙasa kamar gawa. Idan ta kawai manya da take wurgawa tana kalle-kalle yasa zaka san tana raye. Tunda nake ban taba ganin Nasir a cikin tashin hankalin da na gan shi ba. A lokacin da ya zube a gaban Zahiran jikinsa na wani irin karkarwa, cikin wani irin murya ya ce, "Zahira." Zahira siririn hannunta ta miƙa masa cikin muryar yara tana, "Abba, ka yi min addu'ar mutuwa don Allah Abba, jikina ƙonewa yake kamar an hura garwashin wuta a wuyana." Da hannu ɗaya ya wawuro Zahira ya haɗa ta da ƙirjinsa yana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi masibati wa akhlifni khairan minha." Addu'a kawai yake yana kankame da Zahira a ƙirjinsa da yake jin fatar tana ƙona masa jiki. Cikin kuka na ce, "Nasir, dan Allah dan Annabi dan darajar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka je wajen Umma da Safiya ka ba su haƙuri su ƙyale min ƴata. Bata musu komai ba, ba abin da Zahira ta yi da ta cancanci haka daga wajen su. Ka zo mu je Nasir, ba na son na rasa ƴata, ni suka tsana su min hukunci dan Allah Nasir. Kaga yadda suka dawo min da Zahira, Zahira yanzu kamar mai taɓin hankali Nasir, ka taimaka min mu je na ba su haƙuri. Daga Zahira, kaga Zahira yadda ta dawo su sake min ita dan Allah." Na ƙara shi ina kuka. Miƙewa yayi da Zahiran a jikinsa yana muje, ban yi gardama ba na bayansa ko sauraron mai salati ba mu yi ba dan ni da ya ido na ban da duk dukar min da ya da yayi ba abin da ya iya min sai kuɗaɗe na da ya cinye min gaba ɗaya, don sai da na tattaro sauran kuɗin na sa Nadiya ta bawa Yadiko ta kawo min ta hanyar mata wasiƙa. Shatar mota muka yi, Nasir ya riƙe yana riƙe da Zahira jikinsa yana ta hawaye. Ni dai buri na na ganna a wajen su Umma na kwanta na yi ta ba su haƙuri. Sai dai muna isuwa Kano na ga Nasir na cewa direba ya kai mu station inda na kai ƙarar su Umma. Ni kuwa cikin tashin hankali na ce, "Mai zaka yi? Na gaji Na'ima."
Wallahi Zahira zan nuna musu suka abin da suka mata, wallahi sai sun dawo min da 'yata daidai. Wallahi mahaifina bai gaya min gaskiya ba, Umma ba ita ta haife ni ba. Kin ga yanda 'yata ta dawo Na'ima. Hankalina a tashi na ce don Allah kar ka kai ƙarar su. Ƙarar su muka kai suka dawo min da 'ya haka, mu je mu lallaba su. Ko kula na Nasir bai yi ba, yasa direba ya kai mu station, bai iya sauka a motar ba. Sai shi ya shiga da Zahira yana kuka wiwi. Bayan shigarsa da mintuna 15 sai gashi ya fito da Zahira a safa a kafadarsa. Wannan ɗan sandan da ya ɗau statement ɗin mu shi da 'yan sandan wajen shida da mace 'yar sanda nan sun ɗuru a motar 'yan sandan. Direba da yake jan mu ya ɗau hanyar gidan su Umma. Nasir na masa kwatancen motar 'yan sandan na biye da mu a baya. Ni dai kuka nake ina cewa Nasir matakin da zai ɗauka ba shi ne mafita ba. Ya bari mu lallaba su, idan aka kulle su wallahi ya ƙara jaza mu. Zai yi ko kula ni bai yi ba. Har muka isa gidan gabana ya hau faɗuwa. 'Yan sandan a fusace suka duro daga motocinsu, mace 'yar sandan na musu jagora. Dan ashe wannan ɗan sandan da ya ɗau statement ɗinmu ya fusata muna ransa. Haka kawai yake tausayin ni da Zahira. Nasir jikinsa na rawa ya fito daga motar yana, "Ofisa, a taimaka min a matse su har sai sun dawo min da 'yata daidai." Dan sai da suka rantse sai sun kashe ta. Ina cikin motar ban bi su ciki ba, sai kuka nake ina addu'ar Allah ya sa kar wani bala'in ne zai ƙara tunkaro ni. Ni dai buri na su dawo min da 'yata daidai. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.